Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, baka kyauta ba, baka kyauta ba, baka kyauta ba, baka kyauta ba. Abinda Momee Gombe ta yi a yanzu, sai dai a saka mata da alheri, an ba auto ana zagin ta ba. Ta gina masallaci, sai gaya min a yesu yesu a cikinsa, a manyansa, a yaransu, gaya min wa ya gina masallaci banda ita. Ka gaya min wane ya gina masallaci banda ita. Na ware maka Rarara ya gina ko? To ni dai ban sani ba, in wasu ma sun gina, dai natan na sani. In wasu ma sun gina, natan na sani. Malam, bai kamata ba. Ku ya kamata ku ce Allah Ubangiji shirya, Allah ƙara ɗauka, Allah Ubangiji biya ta. Amma ba ka wuto ka rinƙa wannan magunyan magana ba akan ta, baka kyauta ba. Irin ku ne malamai masu fakiya da addini. Malami, malamin da baka kai ba malami. Wallahi, wallahi, wallahi baka kyauta ba. Wallahi, wallahi baka kyauta ba. Wallahi baka kyauta, malam. Dan Allah da annabi ne wannan malami ta yi maka in ta maka Allah isa Allah kama ka zai baka tabbacin wannan. Dan Allah kana ne plus ba malam, ba sai ka mata ba haka, ba sai ka tozarta ta ba, ka mata irin wannan abu. Dan Allah na ba daidai ba ne wannan hawa. Tsakani da Allah na ba daidai ba ne wallahi. Wannan bidiyon na gani taka kwata kwata ban ji daɗin ta, wallahi ban ji daɗin ta. A yanzu Momee Gombe sai dai a ce mata Allah san barka wallahi.
Malamin da ya ce Momee Gombe da kuɗin iskanci ta gina masallaci, ni ban ga laifinsa ba. Momee Gombe, sai dai ki haƙuri. 'Yan Kannywood 'yan uwanki su suke ɓata muku suna. A nan mamanayen cikin ku za su fito suna kuka wiwi su ce 3,000, 5,000 haka nan ake biyan ku. To kin ga ba ta yadda yau malamin nan zai zo ya ga kin yi masallaci more than 10 million. Sannan in ya ce miki haka, kar ma ranki ya ɓace. Ke dai ba kin san inda kika samu kuɗin ki ba. Take heart, ki kwantar da hankalinki. In kuɗinki halal kika samu, Allah zai baki ladanki. In ma kin san inda kika samu kuɗinki, duk ke da ubangijinki ne. Kai kuma malamin nan, ko ba komai ya kamata ka ɗan yi wa abun ɗin sutura. Ya za ka fito kere kere ka kama mutum ka ce wai da kuɗin iskanci, da kuɗin fasikanci? Subhanallahi. Naga iskancin nan fa babu wanda baya yi. Kuma ko kai ne yau aka taya ka da 100,000 kuma na san zaka je, because you look broke and poverty, bitch. Zaka je. Iskancin nan kowa yana yi kawai. A iskancin ma akwai wanda Allah ya ce za su samu kuɗin. Akwai ga su Munirat Abdulsalam, shekara dubu nawa take iskancin, yau ko 50,000 na kanta Munirat bata da shi. So kuma gode Allah, in ma shi kuke samu kuɗi ma, ku ɗaga hannu ku gode wa Allah, because before you dubbannin mutane sun yi ba su samu ba, kuma dubbanni yanzu suna shiga still ba su za su samu ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun zo buɗe wannan katafaren masallaci da kamsu salawati. Abin da take, Allah ya biya ki, ya saka ki da alheri, ke ma ya baki wanda za su yi miki wannan, ya baki wanda za su yi wannan. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka.
Gina masallacin Momee Gombe ya kawo cece kuce ga malamai, wasu ce haramun, wasu ce Allah wadai, wasu ku ce Allah ba da lada. Jama'a, ku ji abin nan wannan malamin yake gaya mata.
Na ga wata fasikar 'yar fim da ake yaɗawa wai ta gina masallaci waƙafi ma iyayenta, Ummi Gombe take ko wane ne? To ki sani kin yi aikin banza, domin Allah baya karɓa sai daga abu mai tsarki. Irin waɗannan ƙazantan da fasikanci da kuke da maza da gogan jikin maza da kike na iskanci da iya shege, wallahi sai kin ɗanɗana kuɗarki. In baki tuba ba, za ki gane baki da hankali. Ku zo kuna fasikanci a tsakanin maza, kina gogan mazaje, ki shafa miji, kina tallan tsaraicin jikinki, sannan ki samo kuɗi ta wannan hanyar, saboda kin rena addinin Allah, kin rena abin da manzon Allah ya zo da shi. Fasika irin ki ta zo ta ce za ta gina masallaci ma Allah da kuɗin ƙazanta, da kuɗin fasikanci, da kuɗin da kuka samo ta hanyar barna. Su kuma jahilan musulmi su zo suna jinjina miki saboda jahilci. A je a gina ma Allah masallaci da kuɗin ƙazanta, kuɗin haram na sabon Allah. Wallahi da zuwa hajinku da abin da kuke ci kuna cin haram, domin Allah ya hana hanyoyi irin waɗannan hanyoyi da kuke bi na fasikanci wurin samun kuɗi. Ki tuba, ki daina, ki je ki aure, ki zauna a gidan mijinki. In ba haka ba, wallahi za ki gane kuranki. Sannan makomar duk mai irin waɗannan.
To jama'a, kun ji dai irin cece kucen da ake ta yi akan gina masallacin da Momee Gombe ta yi. To ni dai gaskiya a nawa fahimtar sai ce Ubangiji Allah ba da lada, Allah ba da abin da dan ba san da wani kuɗi ta yi wannan abun ba. Har ga Allah ba za ka ma mutum shaidan zirkacin mishi wai kaza kaza ba. Har ga Allah ni dai Allah ya ba da lada Momee Gombe, Ubangiji Allah ƙara arziki.
A yau babu wanda ya isa ya hana ni yaban Momee Gombe. Babu wanda ya isa ya hana ni yaban Momee Gombe. Momee Gombe, muna godiya sosai da wannan buɗe masallaci da aka yi. Wannan masallaci da kake gina, wanda ma bai sani ba a gaya mai. Eh, ka sa akwai wanda suna ɗaukan gaba ɗayan Hausa fim kawai yan iska ne, ba sa taimako, ba sa waye. Wannan ba wai sa mu ta yi ba, wannan aiki aka yi na Allah, kuma muka fito mu yaba. Eh, mun fito ne mu gode wa Momee Gombe akan wannan masallaci da ta gina a cikin unguwa.
Wanda ake kira da kamsu salawati ko? Yawwa, mun fito ne mu nuna farin cikin mu akan wannan yi ma addini hidima da kike yi, don wannan ba kan take imawa ba, addini take mai hidima. Muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa daga wannan buɗe masallacin ke ma Allah ya yafe miki kurakuranki, ya biya miki bukatunki na alkhairi, Allah ya biya miki. Ni Baras Alhaji Garko Matasan Kedi nake cewa muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara daga darajanki, Allah ya ƙara buɗe hanyoyin arzikinki. Yawwa, saboda wannan abun abun alfahari ne, abin da ya kamata a ce muna yi kenan arewa. Inda a ce ana irin wannan abubuwan arewa da an wuce haka. A ce ana samun manya-manyan celebrities ɗinmu, manya-manyan influencers ɗinmu suna irin wayannan abubuwan, wallahi abin alfahari ne a cikin al'umma, abin alfahari ne a cikin al'umma. Muna godiya. Momee Gombe, Garko Matasan Kedi ke magana. What's up?
Da yawa sun ce ba su ga dalilin ɗaukar zafi ba, ba su ga dalilin ɗaukar maganganu wanda suke masu zafi ba, ba su ga dalilin da yasa na kira waɗancan mutane da suka yi wannan abu na garin Potiskum da cewa sun yi dabbanci, sun yi jahilci ba. Tabbas ina kan wannan magana. Me yasa na faɗi haka? Na fara kallon tamsiliya kala-kala, ban sani ba, tun daga farko-farkon lokacin da na fara wayo. Ina bibiyan abubuwa da yawa da ake yi na cikin Shi'a da na wajen Shi'a. A jihar Kano, tun da aka yi waƙiyar 'yan awaki nake kallo. In ban manta ba, 1995 to 1996 na kalli tamsiliya kala-kala. Na ga ta Zaria, na ga ta Iran, na ga ta wasu ƙasashe da yawa da aka yi. Duk inda ya zo inda za a bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narration ake sakawa. Ana saka murya ne, wasu suna ɗaukar murya a studio, wasu suna ɗaukar murya a gurin. Ban taɓa kallon tamsiliya ɗin da wani ya zo ya fito ya fara ta kan ma'aiki ba, ban taɓa gani ba. Akwai tamsiliyoyin da aka yi a baya. Akwai aminiyana da muka taso da su a jihar Kano, ire-iren su Jaddan Munira, ire-iren su Shugaba da muke tare da su, ire-iren su Malam Habibu, ire-iren su Malam Uzair Badamasi. Akwai wadda muka ɗauki wannan tamsiliyoyin tare da su a wannan lokacin. Ba mu fara ta kan ma'aiki ba. Babu wadda aka fara ta kan ma'aiki alaihi salatu wassalam a irin wannan tamsiliyoyi da ake yi. Wasu tamsiliyoyin da aka yi da dama, da wasu da aka yi a lokacin Maulidin Ghadir, da yawa daga cikinsu babu wadda ake farawa ta kan ma'aiki. Kamar yadda na faɗa, ni ba takin Shi'a nake ba. Kullum ina faɗa wa mutane, ina ƙara maimaitawa, ni ba mabiyin kowace ɗariƙa ba ne. Shi yasa ban damu da duk abin da kowace ɗariƙa za ta yi ba, matuƙar dai ba za ta taɓa martaba da natija na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ni damuwata da kunci na da ɓacin raina akan Ahlul Baiti ne, akan kuma gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, akan janibin da Ubangiji ya ce kowane bawa ya tsaya ya bi annabi akan sa ne. Ni annabin nake bi saboda shi aka aiko, ba wasu kunji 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 a tattaro ba. Ba akan su nake magana ba. Aqidar ka taka ce, ka riƙe ta, ka batta a zuciyarka. Duk kyan aqidar ka, duk muna aqidar ka, kada ka taba min annabin da shi ne da shi. Me yasa raina ya ɓaci? Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana siffofi kyawawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin Suratul Najm Allah ya faɗa wasu ayoyi da Allah ya jero, yana gaya mana siffa da kyawawan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam da cika tasa. A littattafai da yawa an kawo mana siffofin Annabi. Za a ce maka azimal munkibaini, ma'abocin kafaɗu ne shi, ma'abocin dogon gashi ne shi, mai hannaye zara-zara, mai kaza, mai idanu. Mutumin da Allah ya riga ya halitta da irin wannan siffa ta cika, ta kamala, ni a gurina tawaya ce, cin mutunci ne ka haɗa shi da wani wanda bai da irin wannan siffa tasa. Kuma idan na ga ka haɗa wani da shi, raina zai ɓaci, zan gaggaya maka munanan maganganu, dan rashin kunya ne wa Annabi, rashin kunya ne wa Allah, rashin kunya ne wa musulunci. Me yasa raina ya ɓaci da na ga an nuna Ummu Salama? Saboda mata ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba a gadan su bayan fakuwar annabin. Wata mace ba ta gadan su, kuma mazaje ba su gadan su. To ko idan haka ne, min babu aula a wannan lokacin wata ta gaji wannan sifa ta matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo kan Sayyidina Ali, Allah ya kare yadda da shi.
Ɗan uwa ne wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jininsa ne. Kuma wani ɓarayi na Aliyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Aliyu daga ni ne, ni daga Aliyu ne. Jinsin su ɗaya, tsatsan su ɗaya, asalin su ɗaya, addinin su ɗaya, tarbiyyar su ɗaya. Idan har wani na kama da Annabi ta mutashabih na ɗabi'u na halayya, kuma khalifansa ne, yaya raina ba zai ɓaci ba in na ga ka nuna wani wanda bai kai shi daraja da matsayi ba ka ce shi shine? Idan kai ƙwaƙwalwarka da tunaninka za su iya ɗaukar maka waɗannan abubuwan su ba wasu bayi a cikin waɗannan jagwalgwalallun bayin da muke rayuwa da su, to ni zuciyata ba ta ɗauka. Ka kira ni munafiki, ka kira ni ko me zaka kira ni, ka zage ni kowace irin zagi ne, wallahi na san ƙauna da san da nake wa Ahlul Bait baka musu. Na san so da ƙaunar da nake wa annabin nan baka yi masa. Dan a raina ina jin annabin nan ya ɗara min dukkanin wata martaba da dukkanin wata natija da ke cikin wannan gidan duniya. Ai ku yi wa kanku adalci, mabiyan Shi'a, ku yi wa kanku adalci. Tunda kake a matsayinka na ɗan Shi'a, ka taɓa ganin an yi tamsiliyar da aka fara ta da kan ma'aiki kuma aka nuna ma'aiki? To bara an yi uzuri, na san wani zai ce ai an rufe fuska. Na ji an rufe fuska ba a ga kowaye ba. Shin bai yi magana ba? Maganarsa tana kama da maganar ma'aiki? Ba ta yi. Motsinsa yana kama da motsin ma'aiki? Ba ya yi. Tafiyarsa tana kama da tafiyar ma'aiki? Ba ta yi. Zamansa yana kama da zaman ma'aiki? Ba ya yi. Yaya za a yi wanda ya gaza a cikin dukkanin siffofi na cikakken mutum, cikakken bawa irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi wani